Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Fina 'yar ƙauye. Kashi na biyu. Idan masu sauraro ba su manta ba, jiya mun tsaya ne a inda Ammar yake wa Marwan tayin auren Nafisa, wanda shi kuma Marwan ɗin bai yi na'am da hakan ba. A inda yake cewa, anya kana cikin hankalinka kuwa a ce mu ga yarinya sau ɗaya amma ka birkice mu sai na aure ta? Ko kula shi bai yi ba ya bar gun. Marwan ya bi shi da kallo. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asalin su Marwan. Mahaifinsu ɗan hajiya da mai gari, shi kaɗai ne da su. Allah ya albarkaci ɗan nasu Abdullahi da dukiya mai yawan gaske, su ma ba su dogara da dukiyar ɗan nasu ba. Lokacin da Abdullahi ya je ƙaro karatunsa a waje, a nan ne ya ga Asma'u, ‘yar shuwa, kyakkyawa ce ajin farko. Soyayya sosai ta kulli tsakaninsu har ta kai su ga aure. Abdallah kasuwanci ya karanta, suna zama jerin unguwannin manya a Nasarawa. Sun haifi yara huɗu, Marwan, Adamu, Ammar, Zainab. Marwan shine babba, mahaifinsu ya ba su ilimi sosai ba na wasa ba. Adamu shine wanda mai gari ya ɗauka, yana zaune a ƙauyen. Marwan, Ammar, Zainab su ne a garin Kano gaban iyayensu. Marwan ya yi karatunsa a SSB Nursery and Primary da ke Nasarawa, sannan ya yi secondary school ɗinsa a ƙasar Ingila, har zuwa jami'a inda ya samu sani akan fata, wato likitan fata. Sai da ya musu aiki a can na tsawon shekara 5 sannan suka bar shi da ƙyar ya dawo ƙasarsa. Ya kuwa samu aiki yadda yake so. Ya haɗu da Maryam ne a gun dinan wani abokinsa, yana ganin ta ya ga ta masa. Har ya furta kalmar so gare ta kuma ta amince masa. Don ba macen da Marwan zai ce yana so ta ce a'a. A haka har aure ya shiga tsakaninsu. Maryam babanta mai kuɗi ne, ga ta 'yar iyayi. San Maryam bata da hali mai kyau. Tunda Marwan ya aure ta, ta san ta dace, ta auri mijin nuna sa'a. Dan ta yi gamo da mijin da take fatan samu. Sam, Ammar da Zainab ba sa son ta saboda mugun halinta. Ta sha sa Marwan ya zane Zainab haka kawai don makircinta saboda ta tsane su. Sanda Momi ta yi da gaske sannan ya daina dukan ta. Sai da Momi ta yi da gaske sannan ya daina duka mata ya. Ta so ta shiga tsakanin Ammar da Marwan, amma abin ya ki tasiri. Don Ammar ƙarara yake nuna tsanar shi a gunta. Gashi shekara 6 ba su haihu ba. Ammar yana jami'a inda yake son zama ɗan jarida. Ra'ayin shi kenan. Zainab tana JSS2 a school. Dadinsu ne ya sa su zuwa ƙauye don su gaisa da iyayensu, amma ba don sun so ba. Shine suka haɗu da Nafisa, yarinya 'yar shekara 10 wacce Ammar yake son Marwan ya aura. A ɓangaren Nafisa kuwa, ko da gari yayi haske, Nafisa ta gama wanke-wanke har ta share gidan tas, sannan ta hura wuta, ta sa katuwar tukunya ta dinga ibo ruwa tana zubawa a cikin tukunya. Sanda ta tabbatar ta gama abin da ya zama mata farilla lokacin, sannan ta je gun babanta ta zauna tana mishi hira. Yana dariya ya ce, Allah ya miki albarka Nafisa. Ta ce amin, baba kullum sai ka yi min addu'ar nan. Ya ce dole na yi miki ‘yata. Nan suka ji babu Larai ta fito tana cewa, Lantana ba ni ruwa a buta. Lantana da ke ƙofar ɗaki fuska duk yawon bacci ta ce, kai Larai, ke komai sai dai a yi miki? Ta ce ya haƙuri ba ni. Ta ce Allah ya sani ba zan ibo ba, ki kira Nafi mana. Cikin rashin damuwa da rashin kunyar da ‘yarta ta yi mata, ta ce Nafisa. Lokacin baba yake cewa to je ki, kina zuwa ki bata kuɗinta. Ta ce to, nan ta fara kunce kuɗin a zaninta. Ta shiga mamaki, wannan wani irin kuɗi ne don bata san 1000 ba. Cikin tsoro ta fito tana cewa baba gani. Ai nan take ta tuno abin da ya faru, ta ce wai jiya kin kwaso mana aljanu? Ta ce a'a fa, bakin gidan mai gari ne. Ta ce to bani kuɗi na, na san ma za su baki ya zarce 35. Ta miƙa mata kuɗin. Da sauri ta fiske tana cewa wayyo Allah na, dubu ce. Na taɓa ganin ta a wajen wani gun kasuwa. Ina son dukiyata ta kai ta. Gashi na samu cikin sauƙi. Lantan ta ce wallahi ita ce Larai. Ni ma Yakubu ya ce in ya dawo zai ban ita. Ta ce Allah ya kawo shi. Hayagagan da take shi ya fito da Hassana da Mairo, matan ƙannen baban Nafisa. Kai Larai, kina caɓa ma yarinyar nan tana kawo miki arziki, da ma ni ce, in ji Hassana. Mairo ta ce, ba ni in gani. Larai ta ce, ai wannan dubun hannun masu arziki take zuwa.
Ba ke ba. Nan Mairo ta ja gefe don ta san Larai tas ba mutunci ne da ita ba. Duk da Nafisa ta bata muhimmin kuɗi, sai da ta rankwashe ta. Abin bakin cikin sai yanzu za ta yi sallan asuba. Nan Nafisa ta shiga gun babanta, tana jiran Larai ta dama koko ta fita talle, don Allah Allah take ta fita don ta ƙara ganin Marwan da Ammar. Har na fita siyar da kokonta bata ga su Marwan ba. A hanyarta ta dawowa ne ta yi tunanin shiga gun Hajiya, wato a gidan mai gari. Da sallama ta shiga, Hajiya da ke alwala ta amsa mata cikin fara'a ta ce, "Ka ga Nafisatu yar Ka ga Nafisatu, yau an siyar da koko lafiya ko?" Ta ce, "Eh, na zo maganin Larabawan nan ne." Hajiya ta ce, "Su waye Larabawa?" Ta ce, "Su Ambar." Yanzu Hajiya ta gane suwa take nufi, ta yi murmushi ta ce, "Suna ɗakin Adamu." Da sauri ta tura tirin tallan ta falfala da gudu ɗakin Adamu. Hajiya ta bi ta da kallo tana addu'ar Allah ya sa Ammar ya so ta, don ko tunanin Marwar ba ta yi ba. Marwan da Adamu suna hirar su ta ‘yan uwa. Ammar na ɗakin, amma sam ya ƙi kula su, wai a dole fushi yake da Marwan, har fushin ya shafi Adamu. Sai ji kawai suka yi ana ƙwanƙwasa ƙofa. Adamu ya ce, "Waye?" Ta ce, "Ni ce Nafisa." Tunanin Adamu ko Hajiya ce ta turo ta. Shi yasa ya ce, "To ki shigo." Ta murɗa ƙofar ta ƙi buɗewa. Dole sanda ya tashi ya buɗe mata. Ba jin koɗar ta ratsa shi ta wuce ta zauna kan kafet. Adamu ya bi ta da kallo. Ta ce, "Sannunku." Ammar ya ce, "Yau wasannin Nafisat." Ta ce, "Wai me yasa kuke canja min suna ne?" Cikin ɗan waro ido kaɗan Ammar ya ce, "Wai canja miki suna?" Ta ce, "Kaga Hajiya ta ce min Nafisatu. Kai ka ce min Nafisat." Wannan ta nuna Marwan, wanda tun da ta shigo yake kallonta yana yatsina. Yake kallonta yana yatsina abubuwa da dama a cikin ransa. Ta ce, "Yana kirana da Fina." Ammar ya ce, "To wanne ne a ciki ya fi miki daɗi?" Ta ce, "Fina." Ya ce, "Good, kin zaɓi wanda ya dace." Ta ce, "Yauwa, na san Fina ya fi daɗi." Ya ce, "Haka ne." "Yauwa, babu Larai ta da keke kuwa?" Ta taɓe baki ta ce, "Rankwashi na kawai ta yi. Dan na ci darajar kuɗin da ka bani." Ya ce, "Allah." Ta ce, "Wallahi." Ya ce, "Yanzu me kika zo yi?" Ta ce, "Na fito talla ne shine na siyar. Na ce sai na zo na ganku." Ya ce, "Ayya, sannu Fina, mun gode." Sosai ta yi da yara ta ce, "Kai ma ka daina cewa Nafisat ne?" Ya ce, "Eh, tunda na ga kin fi son Fina." Ta ce, "To ai kai Nafisat ya fi daɗi a bakinka." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Kin fi son ya Marwan ya kira ki da Fina?" Ta ce, "Eh, don bakin shi ya fi daɗi." Ta ce, "Eh, don a bakin shi ya fi daɗi." Da sauri Ammar da Adamu suka kalli Marwan. Ammar ya ce, "I'm sorry yaya, ka karɓe ta please." Adamu ya ce, "Wai yaya aka yi kuka san Nafisa?" Ta ce, "Jiya suka san ni." Marwan ya ja tsaki. Ƙuri Nafisa ta yi da ido tana cewa me Ƙuri Nafisa ta yi da ido tana me cewa, "Me yasa kake tsaki?" Ya dalla mata harara ya ce, "Ban sani ba." Cikin rashin damuwa ta ce, "Ai dama kai da ganin ka za ka yi faɗa." Zai yi magana Ammar ya yi saurin cewa, "Tashi mu je in raka ki." Ta kama baki. Ta ce, "Yau zan zama abin kallo a ƙauyen nan." Ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "Saboda tafiya da Larabawa." Dariya ya yi sosai. "To tashi mu je." Ta tashi suka fita. Marwan ya ƙara yin tsaki. Adamu ya ce, "Yaya ne yaya? Ka duba shashanci irin na yaron nan. Wai sai dai lalle na auri yarinyar nan." Cikin mamaki ya ce, "Har yaushe kuka santa da har zai ma maganar aurenta?" Ya ce, "Oho fa." Hajiya ganin Ammar da Nafisa sun fito sai abin ya bata sha'awa. Ta ce, "Ya dai?" Ya ce, "Zan raka ta gida ne." Ta ce, "To sai ka dawo." Suka fita. Suna tafiya, Nafisa ta ce, "Gaskiya kana da kirki." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ki daina laifin da za a dinga dukan ki, kin ji ko?" Ta ce, "To," ta daina. Nan dai suka isa. Ya ce, "To na tafi." Ta ce, "Sai na ji kaman ba na son rabuwa da kai." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Allah." Ya ce, "Kin ga dole mu rabu don gobe za mu tafi." Ta waro ido ta ce, "Za ku tafi gobe? Shikenan ba zan ƙara ganin ku ba?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Don Allah kar ku tafi." Ya ce, "Dole na tafi Nafisa don ina da karatu. Sai dai in za ki bi mu." Ta yi dariya ta ce, "Yaushe zan bi ku na bar babana? Kuma ma Baba Harira ba za ta bari ba." Ya ce, "To in babanki ya ce ki bi mu, za ki bi mu?" Ta ce, "Eh, zan bi ku, amma sai dai in za ku sa ni a makarantar boko, kuma in na ga babana ya warke." Ya ce, "Okay, ni na tafi." Ta ɗaga mai hannu ya tafi yana murmushi. Ko da Ammar ya tafi zuwa ya ibi kuɗi tare da ɗaukar mota. Ba inda ya sauka sai gidan su Nafisa. Ya ce ma baba ya zo ya kai shi asibiti.
Wato dai ya zo ya kai shi asibiti ne don a duba lafiyarsa. Baba ya yarda Ammar ya tafi da shi. Lokacin Nafisa ta tafi tallan shinkafa da wake, Baba Larai kulewa ɗaki ta yi don a cewarta Ammar ba mutum ba ne. Sun je asibiti an duba baba, an tabbatar da ciwon da yake damun shi. Sun ce hawan jini ne amma bai shiga jikinsa sosai ba, don haka za su ba shi magani ya sha na tsawon wata ɗaya. Nan Ammar ya karɓa mai maganin suka taho. Akan hanyarsa ta dawowa ya siya baba katifa da kafet tare da suturu. Baba sai ya sa mishi albarka yake, haka suka dawo gida. Ya sa yara suka kwashi tarkacen ɗakin, suka saka kafet da katifa, sannan ya mai da baba ɗakin. Yana ta sa mai albarka, ya tafi. Nafisa ce mai tafiya kan hanya tana waƙe-waƙenta, tana tsalle, ta san yau babu Larai za ta bata abinci sosai, son ranta, don ta sai da shinkafa da wake. Ke Nafisa, ke Nafisa, ta ji ƙawarta Fatsima na kiranta, ta tsaya tana dariya. Fatsima ta ce, na ganki sai murna kike, ko kin siyar da abincin ne? Ta ce, eh, na san yau zan ci abinci na ƙoshi. Ta ce, haka ne fa. Kin san me? Ta ce, a'a. Wai Ya'u ne yake so na wai Ya'u ne yake so na za a mana aure da shi. Ta ce, lalle zan dinga zuwa gidanki muna shan hira. Ta ce, ai ni ba na son shi kwata-kwata. Ta ce, to kewa kike so? Ta ce, ba kowa. Ta ce, tab, kina jin daɗinki. Kina jin daɗinki ne shi yasa. Daidai nan suka zo wucewa ta wani lungu, ai fa sai suka ga Lanta da Yakubu saurayinta suna iskanci. Kasancewar san mutane ba su damu da sawa lungun ido ba, shi yasa har za a yi abu a lungun a gama mutane ba su ankara ba. Yakubu ya danna Lantana yana iskanci da ita. Nafisa ta ce, Lantana me Yakubu yake yi miki? Nan suka tsaya da jan kaya. Lantana ta ce, ban sani ba, kuma wallahi kika faɗa sai na ci ubanki. Ke ma Fatsima kika faɗa za ki sani. Fatsima ta ce, sai na faɗa. Sai na faɗa ɗin, ai ni ba Nafisa ba ce, na san abin da kuke, ita ce bata sani ba. Ta ce, to ki faɗa in ci uwarki. Ta ce, ki ci uwarki Larai dai. Ta ji hannun Nafisa suka farko. Nafisa ta ce, iskanci suke yi ko? Ta ce, eh man. Nafisa ta yi mamakin ganin ɗakin babanta fes, ta tambaye shi ya gaya mata komai, nan ta hau murna. Su Hansai, su Hassana da Mairuma sun yi santi ɗakin. Amma Baba Larai cewa ta yi ba za ta shiga ɗakin ba don ɗan shan jini ne amma. Nafisa ta ce, jikokin mai gari ne fa baba. Babanta ne ya ce, share ta Nafisa. Larai ta ce, eh a share ne, sai mai kwaɗayayye kawai. Ya ce, ni ne kwaɗayayye? Ta ce, kai ɗin fa. Ya ce, lalle rashin mutuncin naki ya kai inda ya kai. Ta ce, har ya wuce. Ya ce, wallahi Larai ki kiyaye ranar da zan tashi. Ta ce, ai in Allah ya yarda ba za ka tashi ba, haka za ka ƙare rayuwarka. Bai kula ta ba. Dan kallon mahaukaciya yake yi mata. Nafisa ta ce, ka yi haƙuri baba. Ya ce, ba komai. Ki dai dinga min addu'a, Allah ya bani lafiya. Ta ce, to Allah. Bata ƙarasa ba ta ji an maka mata duka da takalmi a bayanta. Ƙara ta sake tare da miƙewa a gigice. Babu Larar ta ce, har da cewa a yi haƙuri, yarinya da ke, kin iya makirci. Ta ce, ki yi haƙuri. Ta ce, zo ki ɗau cincin ki fita. Nan ta ɗau ta fita tana kuka. Washe gari su Marwan sun gama shirin su na tafiya. Ammar ya ce, kakale, bako zai yi halinsa. Ta ce, wallahi ban san rabuwa da ku. Ya ce, to ya za a yi, dole ne ai. Kin ga ana neman ya Marwan a wajen aiki, ni kuma karatu. Ta ce, to ku gaida mun kowa. Na haɗa maman taku kayanta suna mota. Ammar ya ce, kai matar nan yanzu za ki cika mana mota da warin daddawa. Ta ce, eh jiya ma ka ci ai. Ya ce, ina ni ina cin daddawa. Nan suka rabu cikin jin daɗi. Akan hanyarsu ne Ammar ya yi fakin a ƙofar gidan su Nafisa. Marwan ya ce, lafiya? Ya ce, ka yi haƙuri mu shiga gidan, ku gaisa da baban nata tunda ya nemi alfarman hakan. Bai ce komai ba ya fito daga mota. Ammar ya kusa ƙofar gidan. Nafisa na wanke-wanke, Baba Larai ta ce, ke je ki duba waye ne? Ta ce, to. Ganin da ta yi su Marwan ne shi yasa ta koma da gudu cikin gida. Marwan ya kalli Ammar, shi ma ya kalle shi. Ya ce, tunda ta koma sai mu shiga. Sai mu shiga mu tafi ko? Ammar ya ce, ila ta je gaya mai. Bai ƙarasa ba sai gata. Ta ce, ina kwananku? Ammar ne ya amsa. Ya ce, kin fito kuma kin koma da gudu. Ta ce, na je gaya wa baba ne kun zo. Ya ce ku shigo. Nan suka shiga. Ta ce ta ci gaba da wanke-wankenta, Baba Larai bata gudu ba wannan karan, amma ta laɓe a ƙofar ɗaki tana son jin me za a faɗa.
Baba ya musu sannu da zuwa, suka gaida shi, ya ce na gode sosai da taimakon ku gare ni da ɗiyata. Marwan ya ce ba komai. Ammar ya ce dama za mu koma gida ne yanzu. Ya ce ayya, Kano ko? Ya ce eh. Ya ce yanzu ku yaran Abdallah ne? Suka ce eh. Ya ce ikon Allah, Allah ya albarkaci rayuwanku. Amin, Marwan ya ce. Baba ya ce yanzu yaushe za ku dawo? Ammar ya ce ai sai kun gan mu kawai. Ya ce Allah ya saka muku. Allah ya sa mu ƙara ganin juna. Suka ce amin. Baba ya tsaye da kallon shi akan Ammar ya ce dama ina son roƙonka alfarma. Ya ce to ina ji. Ya ce in ba zan takura ka ba, ina son ka auri Nafisa don tun da na ganka na ji ka shiga raina kai da ɗan uwanka, na san kai ne za ka riƙe Nafisa da amana. Tari ne ya kama Ammar, bai shirya ba, ya yi saurin kallon Marwan, ya ga yana murmushi, alamun irin ya shiga hannu. Murmushi shi ma ya ce, ai baba ya Marwan ya riga ni, shi ne yake son Nafisa, yanzu ma mun zo wajenka ne da magana. Tab! Marwan ya ce a zuciyarsa, amma san bai yarda ya ɗago kansa ba. Da murna baba ya ce to ai shi kenan, wallahi na baka Nafisa halak malak, idan na ji sauƙi zan je gun mai gari da kaina. Ammar ya ce ba sai ka sha wahala ba, za su zo da kansu. Ya ce to Allah ya kawo su, ya ce amin. Nan Ammar ya ce za mu tafi, ya ce to Allah ya kiyaye hanya. Ya ajiye mai kuɗi yana cewa ka kula da shan magani insha Allahu za ka miƙe. Ya ce to na gode sosai, Allah ya albarka, ya ce amin. Marwan ya yi mamakin yadda da za su fita ya bi Nafisa da kallo, ita ma ta yi mamaki. Ammar ya fito ta da hannu, nan ta tsame hannu da ta biyo su. Ko da ta fito wajen tuni Marwan ya shige mota. Ammar ya ce za mu tafi, ta ce shikenan, ba zan ƙara ganin ku ba. Ya ce aikin zama tamu. Ta ce me yasa ka ce haka? Ya ce haka kawai. Ta ce to yanzu yaushe za ku dawo? Ya ce ila in baba ya gama shan magani. Ta ce to Allah ya kiyaye. Ta leƙa cikin motar ta ce ya Marwan Allah ya kiyaye hanya. Da sauri Ammar ya ja ta don ya san kaɗan daga aikin Marwan ya falle ta da mari don ya cika ya yi fam, ƙiris yake jira ya fashe. Ya ce mun yi latti Nafisa. Ta ce to ai ban yi sallama da ya Marwan ba. Ya ce kun yi sai kin gan mu, ya faɗa tare da shigewa motar ya fige ta. Ta bi motar da kallo, Allah ya sani bata so tafiyansu ba. Gashi ta so Marwan ya yi mata magana don tana jin daɗin muryansa sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai a kashi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.